A nan ne ruhin addinin yake. Kuma kada a manta, wannan ta tabbata don gane da abin da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya aiwatar a wannan Gadir din. Allah ta'ala ijero wasu ayoyi wanda yake yin bayani, wanda bayanan nan suna daɗa tabbatar da cewar lallai cikar wannan aikin, wannan aikin shine muhimmi. Daga cikin ayan da Allah ta'ala ya aiko shine: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati, sannan wa raditu lakum al-islam dina." Allah ta'ala yake cewa a yau muka cika muku addinin ku. Kaga duk abin da aka yi baya, duk abin da aka yi baya, addini bai gaba cika ba sai da aka zo ranar Gadir. Sannan kuma Allah ta'ala yake daɗa cewa sannan kuma muka cika muku ni'iman. Duk wata ni'ima da Allah ta'ala iyo ta a wannan duniya da al'umma suke amfana da ita, to a wannan ranar ne Allah madaukakin sarki cika ta da me? Da wasiyar da Imam Ali alayhi salam, ma'ana wasiyar da iya wannan al'umma cewa su koma zuwa ga Imam Ali alayhi salam. Sannan kuma a wannan rana ne Allah ta'ala yake cewa sannan kuma muka yadda da musulunci shine addinin mu. To bisa la'akari da waɗannan hujjoji da Allah ta'ala ya kawo na cikar wannan ni'ima na yadda da musulunci shine musulunci ne addini, ko ba a lura ba, sannan da kuma cikar addinin gaba ɗaya. To me aka aiwatar da wannan ɗin ta faru? Me aka aiwatar sannan wannan natija ta fito? Shine manzo Muhammadu Rasulullahi ya nasabta Amirul Mu'minin a matsayin wasiyinsa bayan ya koma ga Allah ta'ala, domin kowanne abu ya bayyana ma manzo cewa daga wannan shekarar ba zai ƙara shekara ba, zai koma ga Allah ta'ala ne. To kuma mustahili ne, ba zai taɓa yiwuwa ba wannan duniyar a barta babu hujjansa. Dole sai hujjansa ya zam cewa a wannan doron ƙasa. To manzo Muhammad Rasulullah yake nuna ma al'umman nan cewar bayan ya koma ga Allah ta'ala, to fa ga wasiyinsa, ga wanda zai jibinci al'amarinsa. Saboda biyayya da sallamawa ga wannan umarni, to ita ce ko kuma shine addinin musulunci, sannan kuma shine samuwar shiga cikin ni'iman da Allah ta'ala i bayar, sannan kuma shine addinin da Allah ta'ala ya yarda da shi. Amma idan ka ƙi yarda da abin da Allah ta'ala yi, ka ƙi yarda da abin da manzo Muhammadu Rasulullahi, ka ƙi biyayya ga wanda manzo ya kafa, to ka sani baka cikin da'irar musulunci. Kada mu manta, kamar yadda nake shimfiɗa ta cewa a lokacin fa akwai waɗanda suke tare da manzo, waɗanda sun je wasu ƙariyoyi, ma'ana sun yi wasu hidimomi, sun ji daga manzo, sun yi sallah tare da shi, sun yi kaza, sun yi kaza, abubuwa dai gashi nan. Amma wallahi da wannan ranar ta zo suka yi barin wannan abin da manzo ya zo da shi, gaba ɗaya suka barar da addinin nasu. Ko ba haka ba ne? To idan waɗanda suke tare da manzon Allah sun gan shi, sun zauna tare da shi, sun yi abubuwa tare da shi, a daidai lokaci guda suka barar da wannan wasicin da ibari, suka ƙi sallamawa, sai zama na cewa gaba ɗaya sun barar da ayyukan nasu. Ina ga kai da baka ga manzon ba, baka ji tare da shi, baka ji gare shi ba, sannan baka yi wata ma'ashara tare da shi ba. Idan ka kauce ma wannan wasiyar, kai kuma me zai faru gare ka? Ya kamata mu fahimci wannan. Abu na gaba, babu lokaci da kowane abu za a buɗa shi ne. A yanzu idan muka ɗauka cewa manzo Muhammadu Rasulullah ya koma ga Allah ta'ala, ya kuma yi wannan wasiyar, sannan bayan shi ya faɗi sauran waɗanda za su biyo bayansa a gurare daban-daban, ko ba a lura ba, a maganganu daban-daban. To sai zama na cewa gashi yau Allah ta'ala shekara sama da 1000 da wasu ɗaruruwa, yau Allah ta'ala ya tashe mu a cikin irin wannan al'umma. Wannan al'umman kuma wanda aka jahiltar da ita hakikanin abin da ya faru a wannan rana din, wanda aka mantar da ita, aka cutar da ita akan wannan abin da ya faru a wannan rana. Sai Allah ta'ala ya yi ma ni'ima, ya ma luɗufi, ya saba Ya sallada ma ya baka, wanda zai zama na cewa shi kuma ya ankarar da kai wannan saƙon, ya nuna ma hakikanin yadda abu ke iya, kuma bincike da nazari na shari'a da hankali ya tabbatar da haka. Me ya rage kai? Me ya rage maka idan baka bi ba? To, gaskiyar magana, abubuwan suna da faɗi, ba za su yi gaba ɗaya ba. Abin da nake so in jawo hankalin mu akai shine, Allah Ta'ala ya yi mana luɗufi da bai wa wasu ni'ima ba, irin ni'imar da bai wasu ba. Allah Ta'ala ya yi mana baiwar da bai ma wasu ba. Kasancewar mu tare da wannan bawan Allah, Maulana Said Zakzaki, wanda a wannan lokaci Allah kaɗai ne ya san kowa ya shi, amma ina da yaƙini akan cewa ido da ike buɗawa ike kallo a wannan rayuwa, iri na iri ka da waɗanda suke sama da mu, to ba su san waye Malam Ibrahim Zakzaki ba, ba a san shi ba. Domin babu wani lokaci da za a motsa al'amarin Sharafuddin Malam Ibrahim Zakzaki na kima da daraja da Allah Ta'ala yi masa face sai ka ji wani sabon abu. Babu lokacin da za a motsa face sai ka ji sabon wani abu. To, Allah Ta'ala ya sanya mana shi a matsayin jagora a yanzu, wanda kai ka san cewa ya cancanta ya zama jagora. To, me i rage ma tsakaninka da shi? Me i rage ma tsakaninka da shi? Shin kana da zaɓi a cikin maganganunsa? Ya cancanta idan ya ce abu ka yi shi ka yi, ko ka bai cancanta ba? Ya cancanta idan ya hana a hannu, ko bai cancanta ba? To, umarninsa a kanmu ga su nan burjik, umarninsa a kanmu ga su nan burjik, ga su nan burjik. Kamar inda mai magana ɗazu, Malama Masani, ke magana don ganin da hadisi daga Amirul Muminin don ganin da tsari, jin tsoron Allah da tsara al'amura. Sharafuddin Malam Ibrahim Zakzaki a cikin al'amarin wannan addini babu wani abu wanda ya rage mana yanzu. Ya gama sauke nasa, illa iyaka mu mai rage mu ya ragewa. Babu wata cuta da za ta zo mana face Malam Ibrahim Zakzaki ya ce mana ga maganinta. To, tambaya, ni da kai mun bi ko muna bi? Cikin abin da ya gabata na nasiha kan abin da ya shafi aure, to ka sani, ki sani, ya zo cikin hadisi, wanda duk isa a yi wajen shirya ko tsara tabbatar da aure har aka tabbatar, to da tafiyansa da dawowansa duk a wata ruwayan kamar yanayi ne a lolokin aljanna. Wata ruwayan kuma kafan da zai taka na dama da na hagu, na dama lada, na hagun share zunubi, har ya je ya dawo. Wannan wanda yake ƙoƙari, wanda yake sa a yi don shiryawa ne. To idan